Forex trading course. Wannan course ne wanda Beta Data Academy ta ƙirƙira. Complete forex trading course ne for beginners and expert. Ma'ana 'yan koyo sannan da waɗanda suka ƙware duka za su iya enrolling wannan course ɗin sannan su samu alfanunsu. For those that are not familiar with Hausa, I really wanted to inform you that this course is not only in Hausa, it is both in Hausa and English. So it has two parts and you can enroll it. Let's go into this course. Ba mu fara kai tsaye mu shiga zuwa cikin wannan course ɗin, me ya ƙunsa sannan me ke tafe da shi. Da farko dai, kamar yadda na faɗa muku, wannan forex trading course ne wanda muka ƙirƙira. Sannan kuma kafin mu shiga mai nisa, zan so na gabatar muku da kaina, wane ne ni? Da farko sunana Dr. Zaki, CEO Beta Data Academy, sannan ni digital marketing facilitator ne. Idan kana son details da yawa akan wannan course ɗin, sannan da shi kanshi wane ne ni, sannan da abubuwan da nake yi, za ka iya shiga kai tsaye zuwa cikin website ɗinmu betadata.com.ng. Kamar yadda na faɗa muku, ni digital marketing facilitator ne, sannan ni YouTuber ne, sannan ni verified vendor ne, cryptocurrency trader, sannan kuma forex trader, sannan ni affiliate marketer ne, da sauran abubuwa kamar haka. Za ku iya karantawa idan dai kuna so irin abubuwan da muke yi. Idan muka shiga kai tsaye zuwa cikin lessons ɗin da za mu tattauna a cikin shi wannan course ɗin, wato abubuwan da course ɗin za su mai da hankali a kai. Na farko za mu yi introduction akan menene forex, sannan kuma yaya forex yake, sannan da abubuwa da suka shafi forex. Za mu zo za mu yi jawabi akan trading basics, za mu ɗauki topics masu tarin yawa under trading basics, mu gane menene trading, sannan wasu abubuwa ya kamata ka fara sani kafin ka shiga cikin trading. Za mu yi jawabi akan technical analysis, za mu ɗauki topic masu mahimmanci mu yi jawabinsu dalla-dalla, ka koyi technical analysis tun daga farkon shi har zuwa ƙarshe. Za mu ɗauki chart patterns, mu bi su ɗaya bayan ɗaya, mu faɗi yadda za ka yi kasuwa da su, yadda ake gane su da yadda ake yin trading da su. Za mu ɗauki candlestick patterns, mu faɗi menene candlestick patterns, ya ake amfani da shi, sannan ya ake gane su, sannan ya ake shiga kasuwa da su. Za mu ɗauki technical indicators, wato indicators da suke cikin traders, trading exchanges, mu yi amfani da su, sannan mu faɗi da yawa daga cikinsu, sannan mu faɗi amfaninsu da yadda ake aiki da su. Za mu ɗauki fundamental analysis, mu yi jawabin shi tun daga farko har ƙarshe, ya ake news a kasuwa, ya za ka shiga kasuwa, sannan kuma yaya fundamental analysis yake da alaƙa da technical analysis, sannan kuma da yadda za ka yi amfani da shi. Za mu ɗauki entry and exit strategies, ya ake shiga kasuwa, wani lokaci ya kamata na shiga kasuwa, sannan ya ake fita kasuwa, wani lokaci ya kamata na fita daga kasuwa. Wannan duk za mu yi jawabin su a cikin shi wannan course. Za mu tafi kai tsaye, za mu je mu risk management, za mu yi jawabi akan risk management, menene risk management, ya ake risk management, menene mahimmancin shi a kasuwa. Za mu tafi kai tsaye zuwa trading psychology. Kamar yadda kuka sani, 80% na trading psychology ne, 20% shine abubuwan da muka lissafa a sama. Don haka za mu ɗauki trading psychology mu masa kaca-kaca a cikin wannan course ɗin. Trading strategies, za mu ɗauki trading strategies masu tarin yawa, mu yi jawabinsu dalla-dalla ɗaya bayan ɗaya, da yadda za ka ke amfani da su, da yadda za ka gane su, da yadda za ka ƙware a kansu. Irin su menene? Irin su ICT, SMC, price action, channel breakout da dai sauransu. Sannan za mu kai tsaye mu shiga conclusion na shi wannan course ɗin, abubuwan da ka amfana, sannan kuma da wasu ƙarin abubuwa da za mu bada domin ka ƙara ilimi akan shi wannan course ɗin. Mu shiga kai tsaye zuwa cikin topics ɗin da za mu tattauna domin ku ƙara fahimtar yadda course ɗin nan zai muku amfani. Na ɗauko, idan muka ɗauko trading basics, Za mu yi jawabi akan abubuwa masu tarin yawa a under trading basics kamar yadda kuke gani a ciki. Abubuwan da za mu tattauna a trading basics, za mu koyi menene forex market, ya ake shiga forex market, yaushe ya kamata ka shiga forex market, menene trading brokers ko kuma na ce trading exchanges, ya ake amfani da su. Za mu ɗauko misalai da yawa mu koya yadda za ka buɗe, yadda za ka yi rajista, kai KYC, sannan kake shiga trade da su. Trading platforms, menene trading platforms, sannan ya ake aiki da su. Za mu ɗauki bid and ask price da kuma spreadsheet sannan da pips, duka mu yi jawabi dalla-dalla a kansu ɗaya bayan ɗaya. Abu na gaba mu yi jawabin shi, ya ake amfani da leverage, menene leverage, sannan menene margin, sannan ya ake amfani da su, da wani leverage ya kamata ka shiga kasuwa da sauran abubuwa. Za mu ɗauki trading view sannan da trading view tools mu yi jawabin su sannan da yanda ake yin amfani da su duka. Za mu ɗauki scales sannan da candlesticks duka mu yi jawabin su ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan course ɗin. Za mu ɗauki topic time frame, mu yi jawabin time frame, da wani time frame ya kamata ka yi trading, sannan kuma da menene ma shi kanshi time frame ɗin. Za mu ɗauki currency trading pairs, mu ɗauki major, mu ɗauki minor, mu ɗauki cross, sannan mu faɗi menene wani trading pair ya kamata ka yi amfani da shi wajen shiga kasuwa, sannan kuma wanne ne ya fi bada profit da dai sauransu. Mu ɗauki forex market session mu yi jawabi, a wani session ya kamata ka shiga kasuwa, wanne ne ya fi daɗin shiga kasuwa, sannan ya za ka fahimci menene ma forex market session. Market direction, za ka fahimci longing kasuwa ya kamata ka yi ko shorting kasuwa, ma'ana za ka yi buying ne ko kuma za ka yi shorting ne. Ma'ana ya za ka gane ma tukunna wannan shine opportunity da za ka shiga kasuwa ka yi longing kasuwa ko kuma ka yi shorting kasuwa. Sannan kuma ta ya ake gane ina ne market direction, ina kasuwa ta nufa, duk za a yi jawabin shi a cikin wannan course ɗin. Abu na gaba, types of traders sannan da market participant. Su waye ne market participant a cikin wannan kasuwa? Sannan wani kalan trader ne ya kamata ka zama? Su waye ne ire-iren traders? Kai wani trader ya kamata ka zama, day trader ne, scalper ne ko menene? Duk za a yi jawabinsu. Abu na gaba shine menene technical analysis? Za mu ɗauki support and resistance mu yi jawabin shi dalla-dalla. Za mu ɗauki market phases mu yi jawabin market phases tun daga farko har ƙarshe. Mu yi jawabi akan trends, ya za ka gane trends, reversal ne, uptrend ne, downtrend ne, ko yaya ne, duk za mu yi jawabin su. Za a ɗauki supply and demand zone a yi jawabin shi, important abu ne. Sannan za mu ɗauki chart patterns ɗaya bayan ɗaya mu tattauna a kansu. Mu ɗauki candlestick patterns ɗaya bayan ɗaya mu tattauna a kansu. Kamar yadda kuka sani, technical analysis abu ne mai mahimmanci a cikin wannan kasuwa. Matuƙar baka iya shi ba, za ka sha wahala ne kawai a cikin wannan kasuwa. Technical analysis yana da matuƙar mahimmanci a cikin wannan kasuwa. Idan muka ɗauko chart patterns a under technical analysis, za mu ɗauki topic ɗaya bayan ɗaya mu ɗauke su mu tattauna su. Za mu ɗauki chart patterns misali kamar head and shoulder, mu ɗauki head and shoulder inverse. Mu faɗi ya za ka gane su, ya za ka shiga kasuwa da shi, sannan ya za ka yi amfani da shi. Mu ɗauki double top, double bottom. Mu ɗauki irin su triple top, triple bottom. Mu ɗauki irin su rounding bottom, rounding top. Mu ɗauki irin su diamond top, diamond bottom, bullish pennant, bearish pennant. Mu ɗauki irin su cup and handle, cup and handle inverted. Mu ɗauki irin su ascending triangle, mu ɗauki descending triangle. Duk wani layi da kuka kalla a nan, chart patterns guda biyu ne a tare. Mu ɗauki bullish and bearish flag. Mu ɗauki bullish rising wedge, mu ɗauki bullish falling wedge, mu ɗauki bearish rising wedge, mu ɗauki bearish falling wedge. Wannan chart patterns ne guda huɗu a wannan layi guda ɗaya.
Za mu ɗauki rectangle bottom, mu ɗauki rectangle top da sauransu. Duk za mu yi jawabinsu a cikin wannan course. Abu na gaba, za mu ɗauki candlestick patterns a under technical analysis. Sannan mu yi jawabinsu, ya ake shiga kasuwa da candlestick pattern. Na farko, misali, za mu ɗauki bullish patterns, ma'ana waɗanda idan suka yi appearing kasuwa za ta yi sama ne. Za mu ɗauki irin su hammer, mu ɗauki irin su bullish engulfing candle, mu ɗauki irin su morning star, mu ɗauki irin su three white soldiers, duk mu yi jawabin su, ya suke, ya za ka gane su, ya za ka shiga kasuwa da su, me muhimmancin su. Za mu ɗauki bearish patterns, mu yi jawabin irin su shooting star, irin su bearish engulfing candle, irin su evening star, irin su three black crows, duka mu yi jawabin su, ya za ka shiga kasuwa da su, ya ake amfani da su, sannan ya suke. Za mu ɗauki hanging man misali duka. Akwai bilateral candlestick patterns wanda su idan suka yi appearing za su tafi direction ne, kowane direction, ma'ana su suna continuation ne. In a bearish suka yi appearing, za ta ci gaba da bearish, in a bullish ne za ta ci gaba da bullish. Za mu ɗauki irin su doji, irin su spinning top da sauransu. Wannan na yi mentioning ɗinsu ne saboda ya zamanto ku fahimci yadda za mu tafi. Za mu ɗauki irin su technical indicators. Technical indicators, za mu ɗauki irin su moving average convergence divergence, wato MACD. Ya yake, me amfanin shi, ya ake shiga kasuwa da shi, sannan ya ake yin trading da shi, ya ake fita kasuwa da shi. Za mu ɗauki irin su relative strength index, wato RSI, mu yi jawabin menene RSI, ya ake shiga kasuwa da RSI, sannan ya ake fita kasuwa da RSI. Za mu ɗauki Bollinger Bands. Bollinger Bands technical indicator ne mai mahimmanci sosai. Mafi yawancin traders na duniya manya-manya suna amfani da Bollinger Bands. Ba iya Bollinger Bands za mu ɗauka ba, a ƙarƙashin shi za mu ɗauki Bollinger Bands width, sannan mu ɗauki Bollinger Bands percentage. Duka mu yi jawabin yadda za ka yi amfani da shi, sannan da yadda za ka shiga kasuwa da su, da yadda ake yin amfaninnika da su. Za mu ɗauki moving average, za mu ɗauki exponential moving average, za mu ɗauki moving average, za mu ɗauki simple moving average. Wayannan su ne EMA, MA, sannan da SMA. Duka za mu yi jawabin su, yadda ake amfani da su, yadda ake trading da su. Za mu ɗauki average true range, ATR, mu yi jawabin yadda ake amfani da shi wajen saka stop loss, mu yi magana akan yadda ake amfani da shi, sannan da yadda yake da muhimmanci. Za mu ɗauki Fibonacci retracement, ya ake yin amfani da Fibonacci retracement, ya ake following in trends da shi, ya ake shiga kasuwa da shi, ya yake supporting ɗin trends, duk za a yi jawabinsa. Za mu ɗauki volume profile, mu yi jawabin menene volume profile, ya yake. Za mu ɗauki stochastic oscillator. Mafi yawanci ba su san menene stochastic oscillator ba, amma yana da matuƙar muhimmanci kamar yadda RSI yake da matuƙar muhimmanci. Duk za mu yi jawabinsu a cikin wannan course ɗin da wasu technical indicators ɗin da ban yi mentioning ɗinsu ba. Za mu shiga kai tsaye zuwa fundamental analysis. Menene fundamental analysis? Ya ake amfani da shi wajen yin trading a wannan kasuwa? Za mu ɗauki introduction ɗinsa, za mu ɗauki abubuwa masu mahimmanci a cikin fundamental analysis. Za mu tafi kai tsaye zuwa entry and exit strategy. Ya ake shiga kasuwa, ya ake fita daga kasuwa. Yaya za ka shiga kasuwa tukunna shine entry strategies. Ya ake fita daga kasuwa shine exit strategies. Me ya kamata na gani na fita daga kasuwa, me ya kamata na gani na shiga kasuwa, duk za mu yi jawabinsu a cikin wannan topic ɗin. Za mu tafi kai tsaye zuwa risk management. Menene risk management? Ya ake amfani da risk management? Ya ake shiga kasuwa a yi risk management? Za mu ɗauki abubuwa masu tarin yawa, mu yi introduction ɗinsa, sannan mu ɗauki irin su risk to reward ratio da wasu abubuwa masu mahimmanci a under risk management wanda duk ba ku san su ba. Za mu tafi kai tsaye mu amsa tambayoyi masu mahimmanci.
wanda mafi yawanci beginners suke tambayan kansu. Shin akwai possibilities ɗin na iya rasa duka kuɗina a cikin kasuwa? Shin akwai yiwuwar forex ko kuma crypto trading ya zamanto kamar betting ne, ma'ana irin su NaijaBet da sauransu? Shin akwai yiwuwar ya zamanto nake samun consistent profit a cikin kasuwar forex ko crypto? Shin akwai mai yiwuwar nake samun loss a kowane trading da zan yi? Sannan nawa ya kamata a ce nake rasawa a kowane trading da zan yi? Shin a ƙarshen wannan lesson ɗin za ka amsa waɗannan tambayoyi? Ina baka guarantee duka doubts ɗinka za su amsu a cikin waɗannan course ɗin da kake yi. Za mu tafi zuwa trading psychology. Kamar yadda na faɗa muku a baya, trading psychology shine 80% na wannan kasuwa. 20% shine sauran abubuwan da muka yi mentioning a sama, irin su technical analysis, fundamental analysis da sauransu. A cikin wannan trading psychology, kamar yadda kuka sani, abu ne wanda yake dealing da ƙwaƙwalwa da zuciya, sannan da tsoro na mutum. Za mu yi introduction ɗinsa, mu ɗauki trading psychology mu yi dalla-dalla da shi. Za mu ɗauki five fundamental truths wanda suke cikin trading zone, ko kuma na ce Trading in the Zone na Mark Douglas. Za mu ɗauki seven keys to consistency, mu yi jawabinsu tun daga farko har ƙarshe. Mu ɗauki four primary fears, sannan da wasu abubuwa waɗanda ba zan yi muku mentioning ɗinsu a nan ba, duk za mu tattauna su a under trading psychology. Trading strategies, kamar yadda na faɗa muku, za mu ɗauki trading strategies masu tarin yawa mu yi jawabin su ɗaya bayan ɗaya. Misali, za mu ɗauki trend following. Ya ake yin amfani da trend following? Sannan menene trend following? Za mu ɗauki top down analysis. Ya ake top down analysis? Wato multiple time frame trading strategy kenan. Ya ake yin amfani da shi? Sannan wannan wani kalan strategy ne? Za mu ɗauki price action strategy mu yi dalla-dalla da shi, mu yi kuci-kuci da shi. Za mu ɗauki channel breakout, mu ɗauko support and resistance, mu ɗauko supply and demand zone, mu ɗauko price rejection, mu ɗauko MACD crossed, wato moving average convergence divergence. Ya ake yin trading da wannan strategy, sannan ya ake shiga kasuwa da shi, sannan ya ake fita kasuwa da shi. Mu ɗauko relative strength index and Bollinger Bands, mu yi jawabinsu tun daga farko har ƙarshe. Mu ɗauko exponential moving average crossing trading strategy, mu yi jawabin yadda ake yin sa. Mu ɗauko smart money concept da irin su ICT da sauransu. Ya ake yin smart money concept, sannan yaya trading ɗin yake, sannan wannan wani kalan strategy ne? Duk za mu yi jawabin shi, za ka ƙaru sosai a cikin wannan course ɗin. Abu na gaba, za mu tafi kai tsaye zuwa conclusion na wannan course ɗin, mu ba da abubuwa masu mahimmanci sosai domin mutum da zaran ya gama course ɗin ya zamanto ba wai shi kenan ilimi ya tsaya a nan ba, domin kasuwa ba ta taɓa tsayawa, kullum ana cikin neman ilimi ne a kasuwan forex. Idan ka tafi a ƙarshen course, za mu baka certificate wanda zai certifying ɗin cewa kai ka kammala karatun forex trading, sannan kai ƙwararren trader ne, sannan wannan zai zamanto kana da fundamental experience na trading. So za ka iya nuna wannan certificate ɗin a duk wajen da ya kamata a ce ana neman wanda yake da ƙwarewa akan trading ne. Sannan za mu ba da access da Telegram channel wanda muka ɗora littattafa na trading sama da guda 1,500, wayanda suka shafi technical analysis books, chart patterns books, candlestick patterns books, trading psychology books, fundamental analysis books, scalping strategy, sannan da day trading books da sauransu wayanda ban yi mentioning ba, domin ka yi menene, ka faɗaɗa iliminka a cikin wannan kasuwa. Sannan za su taimaka maka wajen menene, ya zamanto kullum kana cikin ƙarin ilimi a cikin kasuwar, domin kasuwa ba a tsaya mata, baka isa kuma ka ce yau ka wayi gari ka san komai a cikin kasuwan ba.
Sannan idan kana kallon bidiyon nan kana son ka mallaki iya wannan littattafan ne, akwai dama ka shiga link ɗin da na baka na farko, betadata.com.ng, za ka samu daman ka mallaki wa'innan littattafa. Idan muka tafi, za mu ba da The Mental Game of Trading, wannan littafi ne mai mahimmanci. Za mu ba da access da Smart Trading: Unlocking Secret Patterns. Za mu ba da access da Master the Art of Technical Analysis. Littattafa irin su Trading Psychology: From Best Practice to Best Process. Za mu ba da Price Action Trading for Beginners. Za mu ba da dama wa mutum ya mallaki The Ultimate Guide to Trend Following. Za mu ba da dama wa mutum ya mallaki Trading in the Zone. Za mu ba da dama wa mutum ya mallaki Simple Trading Book. Za mu ba da dama wa mutum ya mallaki Chart Patterns, ma'ana Getting Started into Chart Patterns. Za mu ba da dama wa mutum ya mallaki abubuwa da yawa. Yanzu zan ba ku misali ne na trading strategy guda ɗaya wanda za mu ɗauko shi, ba wai za mu yi dive into wannan trading strategy ba, sai dai zan ba ku misalin yadda za mu koyar a cikin wannan course ɗin domin ka fahimci cewa za ka iya fahimta ko kuma dai kawai ba za ka iya fahimta ba idan ka shiga cikin wannan course ɗin. Bari ba mu tafi kai tsaye zuwa cikin shi wannan trading strategy. Za mu ɗauki support and resistance. Ka fahimci menene support and resistance, sannan ka fahimci analogy da yake bayan support and resistance, sannan ka fahimci ya za ka shiga kasuwa da support and resistance. Da farko dai, idan aka ce support and resistance in trading, support and resistance are key concepts that help traders analyze price movement and make informed decision. Shi wannan support and resistance wasu key concept ne a cikin kasuwa waɗanda suke taimakawa trader ya yi analyzing kasuwa, sannan ya san yaya price zai yi moving a cikin kasuwa domin ya yanke hukuncin ya zai shiga wannan kasuwa. Wannan su ne basic explanation da zan ƙara muku akan support and resistance. Idan kuka kalli support and resistance, layi na ƙasa ɗin nan shi muke kira da menene? Shi muke kira da support level. Layi na sama kuma shi muke kira da resistance level, kamar yadda kuke gani. Ba mu tafi kai tsaye, kasuwa kuma tana moving tsakanin su ne. Za ku kalli kasuwan tana yin sama, idan ta taɓa support level za ta dawo ta taɓa resistance level, za ta dawo ta taɓa support level, za ta dawo, ko da bata je ba, idan ta dawo support level again za ku kalli ba za ta wuce ba da sauransu. Ba mu tafi kai tsaye domin ku ƙara sanin menene support and resistance. Mu ɗauki support shi kaɗai mu yi jawabinsa. Shi support definition ɗin shi shine support is a price level at which a financial instrument like a stock, currency pair or commodity tends to stop falling and may even bounce back off due to buyers. Shi wani abu ne ko kuma price level ne zan ce muku. Idan aka ce price level, ma'ana wani geji na kasuwa wanda a financial instrument kamar irin stock market, irin su cryptocurrency market, irin su forex market da commodity market da duk wani kasuwa da kuka sani, price yake tsayawa ya zamanto ba zai ƙara yin ƙasa ba. Ma'ana idan wannan shine layin resistance support level, ma'ana price ba zai breaking ɗin shi yayi ƙasa ba. Saboda menene? Saboda buyers sun yi yawa a wajen, sannan zai iya bugan shi yayi bounce back. Mu tafi zuwa gaba. Menene analogy da yake bayan support level? Shi support level, ka yi tunanin shi, think of support level like a floor, ka yi tunanin shi kamar floor ne that prevent the price from falling further, wanda idan dai price ya je wajen yana hana price ɗin ya ƙara faɗuwa zuwa ƙasa. Sannan aka ƙara cewa it is a level where buyers are more inclined to enter the market, seeing the current price as attractive. Sannan wani guri ne wanda buyers suke son su shiga kasuwa saboda sun kalli menene? Price zai inclined ya ƙara yin sama. Sannan yana yin attracting ɗin buyers su shiga kasuwa. Idan dai na faɗa muku haka, zan ƙara yi muku wani misali. Ka ɗauki wannan a matsayin floor. Idan na ce floor, ya ɗauki floor ɗin gidanka. Duk abin da ya faɗi kan floor kamar ball, idan dai ya buga zai ƙara yin menene? Zai buga ne ya yi sama, right? To hakan nan support level yake. Duk lokacin da kasuwa ta yo ƙasa, za ta buge shi ta yi sama, ya yi ƙasa ta buge shi ya yi sama, ya yi ƙasa ta buge shi ya yi sama. Sannan Ya ake gane support level? Shine idan ka zana layi ka samu confirmation guda uku kamar yadda kake gani, ɗaya, biyu, uku. Ba mu gaba domin kar na cika ku da surutu. Mu tafi support level. Na faɗa muku layi ne na ƙasa, sannan shine kasuwa take rejecting, sannan ta yi attractive buyers su ƙara moving kasuwan sama. Idan sellers suka dawo da ita, buyers su ƙara shiga su yi moving ɗinta. Mu tafi zuwa gaba. Mu ɗauko resistance level mu yi jawabinsa. Menene resistance? Resistance price level ne at which a financial instrument tend to stop rising and may face difficulty moving higher due to seller pressure. Ma'ana wani level ne wanda financial instrument, ma'ana kamar irin cryptocurrency market, forex market da sauransu, suke tsayawa daga zuwa sama, ma'ana ba za su iya wuce wannan level ɗin ba a wannan lokacin. Saboda menene? Suna samun difficulties zuwa moving sama saboda seller pressure, ma'ana masu siyarwa sun yi yawa a wannan level ɗin. Bana baku misali. Analogy da yake bayan resistance level: picture resistance level as a ceiling that prevent the price from going higher. Kai picturing a cikin ƙwaƙwalwarka matsayin resistance level kamar ceiling ne wanda yake hana kasuwa ta yi sama. Ma'ana idan dai abu ka wulla shi kamar ball ya daki ceiling ɗinka, ba zai dawo ya faɗo ba ne? To haka idan price ya je taɓa ceiling, to zai dawo. To sai kai consider resistance level a matsayin ceiling. Is a level where sellers may be more active, considering the current price as too high. Wani lokaci ne wanda sellers za su kalli kamar wannan level ɗin ya zamanto price ya je shi ƙololuwa. Yanda resistance level yake, layi ne kamar haka, kamar yadda kuke gani a wannan hoto. Sannan ana confirming ɗinsa ne da confirmation guda uku a lokacin da price ya yi rejecting sau uku a kowane layi, to ka samu resistance level ɗinka. Kamar yadda kuke gani, ya zo shi kasuwa ta taɓa, sai ta yo ƙasa, ta ƙara taɓawa, ta yo ƙasa, ta ƙara taɓawa, ta yi ƙasa. Ma'ana kasuwa tana son wahala sosai wajen yin menene? Wajen breaking ɗin wannan layi. To shine resistance level. Sannan na baku misali, na ce yana nan kamar ceiling ne. Duk lokacin da abu ya bugi ceiling, zai dawo ya faɗo ƙasa. To haka za ka yi picturing ɗinsa. Sannan ga nan babban hoton, kamar yadda kuke gani, kasuwa ta je ta buga, ta faɗo, ta buga, ta faɗo, ta buga, ta faɗo. Shine resistance level. Mu je mu zuwa gaba domin ku ƙara fahimtar shi wannan topic ɗin. Mu ɗauke su a dunƙule, support and resistance a tare. Idan muka ɗauke su a dunƙule, in trading, a cikin kasuwa, ko kuma na ce a lokacin da kake trading, support and resistance are key concept that help traders analyze price movement and make informed decision. Kamar yadda muka yi jawabi a baya, shine yake ba da dama a traders su yi analyzing kasuwa, sannan su gane menene ya kamata su yi, buying su ya kamata su yi ko kuma selling ya kamata su yi. In summary, support and resistance psychological level ne a cikin kasuwa wanda buying and selling interest tend to cluster. Sannan traders suna yin amfani da wannan level ɗin su yanke hukunci, za su shiga kasuwa ne, ma'ana entry za su yi ko kuma exit za su yi. Sannan yana ba da dama wa traders su gane cewa a ina za su sa stop loss orders ɗinsu, sannan su yi identifying potential trade reversal, ma'ana su gane cewa wannan kasuwa fa daga nan za ta yi ƙasa ne, wannan kasuwa daga nan za ta yi sama ne. To wannan shi ne. A duk lokacin da aka zo support, traders suna looking opportunity ne na buying opportunities, ma'ana duk lokacin da traders suka zo su a support level, suna duba opportunity su yi buying a kasuwa ne. Duk lokacin da traders suka zo su, ma'ana resistance traders kenan, suna duba opportunity ne na selling a cikin kasuwa ko kuma na ce taking profit. Ba mu je mu kai tsaye na baku misali a ciki. Wannan shine hoton resistance level da support level. Zan baku misali mai matuƙar mahimmanci domin ku tafi kai tsaye. Kafin na je ni na baku wannan support and resistance level, na baku wannan misali mai mahimmanci, buy low and sell high a cikin kasuwa, domin yanzu ba wai muna kan course ɗin ba ne, ina ɗan yi muku summary ne domin ku fahimci yaya za mu koyar da ku a cikin wannan kasuwa. Sannan preferable time frame ɗin da ake amfani da support and resistance level 1 hour ne. Kamar yadda kuke gani, nan kasuwa ne ta faɗo ƙasa ta yi sama, ta faɗo ƙasa ta yi sama. Kun kalli an samu menene? Rejection sau uku a nan gurin, ɗaya, biyu, uku, ma'ana selling kenan. To wannan shine resistance level.
A support level, kamar yadda kuka gani, kasuwa ta zo ta yi bouncing, ta koma, ta yi bouncing, ta koma. To wannan shine support level a cikin wannan kasuwa. Ya ake fahimtar su? Duk zan ƙara yi muku jawabi. Wannan shine misali mai mahimmanci a cikin wannan guri, amma kafin na baku shi wannan misali, zan baku wani misali again akan yadda za ka zana support level da resistance level a cikin wannan kasuwa. Bari ba na fita, na je muku kai tsaye zuwa cikin trading. So nan gani nan a cikin trading view. Kamar yadda kuke gani, zan cire, zan goge muku wannan domin ku fahimci yadda za ku zana da kanku, sannan ku gane yadda ake zana support and resistance level. Hanya na farko shine idan kai identifying wannan chart ne na Bitcoin slash Tether. Zan je ni na canja kasuwan ta koma na forex. Ku ɗan bani time kaɗan. Wannan waje ne mai mahimmanci a cikin wannan kasuwa, ma'ana wannan GBP/USD ne, forex ne, ma'ana British pounds against US dollar a 1 hour time frame a cikin FXCM X broker. Idan muka tafi yanda ake zana support and resistance level, hanya guda biyu zan nuna muku a ciki saboda wannan misali ne. Na farko, idan dai ka ɗauki horizontal line daga nan gurin, za ka zo ka daidai wajen da ka kalli resistance level ɗinka ya yi against har sau uku. Yanzu misali na zana, kun kalli nan kasuwa ta yi rejecting biyu, uku, again ga nan wani huɗu. Idan na zo ni zan ƙara ɗauko shi wannan layi kamar yadda kuke gani, na ɗauko, zan ƙara ɗauko shi wannan layi, horizontal line, zan zo ni wajen da kasuwa ta ƙara rejecting, zan zo ni zan saka wannan kasuwa. Misali, kun ga ɗaya, biyu, uku, sannan ga nan wani confirmation a nan gurin, huɗu. Wannan ya tabbatar min da cewa kasuwan nan tana moving tsakanin support and resistance. Ya zan tabbatar da kasuwan nan tana moving tsakanin support and resistance? Zan ɗauko path ɗina kamar yadda kuke gani, zan zana shi. Ga shi nan, kun kalli kasuwa ta zo ta yi bouncing, ta koma, kasuwa ta zo ta yi bouncing, ta ƙara komawa, misali ta yi bouncing, ta ƙara komawa, kasuwa ta zo ta ga nan yanda kasuwa take moving tsakanin support and resistance. Zan ba ku misali again, misali na gaba, domin ku ƙara fahimtan yadda kasuwa take moving tsakanin support and resistance. Hanya na biyu yadda ake zana support and resistance. Ana zana support and resistance na biyu da rectangle. Yanzu idan dai na zo nan na ɗauki rectangle ɗina domin na zana, ga shi nan zan zana support and resistance level. Yanzu idan nan ne resistance level ɗina, ma'ana resistance level ɗina, zan zana shi haka kamar yadda kuke gani. Zan iya na jawo shi kamar haka. Zan iya na shigar da wa'innan duka su shiga ciki. Ma'ana duk lokacin da kasuwa ta zo ta shiga cikin nan gurin, ta shigo cikin resistance level ɗina. Zan ƙara na ɗauke shi na zo ni daidai wannan waje again wanda yake nan, zan ƙara zana shi kuma resistance support level ɗina. To wannan shine yadda ake zana support and resistance level. In na ga dama na rage saboda su zamanto size ɗinsu ya zamanto ɗaya. To wannan shine yadda ake zana support and resistance level. Sannan ya ake shiga kasuwa da support and resistance level, zan nuna muku. Mu koma kai tsaye zuwa cikin course ɗinmu domin ku ƙara fahimta. Kamar yadda kuke gani, a cikin wannan bidiyo za ku kalli ya za ka fahimci menene support and resistance level. Na farko dai, support and resistance level, kamar yadda na faɗa muku, za ka samu confirmation guda uku kamar yadda kuke gani. Wannan layi green ɗin a nan gurin shine resistance level. Wannan jan layi da na zana na rectangle shine support level. Sannan yadda ake gane support and resistance level, kun riga da kun sani, confirmation ne guda uku kamar yadda kuke gani. Idan dai kasuwa ta zo ta ga nan pattern ɗinmu, ta baro daga kan resistance, ta zo ta bugi support, ta baro resistance, ta bugi support. A duk lokacin da kasuwa ta yi crossing, ta fita daga support level, ma'ana ta yi break out kenan, To za ta yi creating wani sabon support level ne, sannan kuma wannan tsohon support level ɗin zai koma resistance level kamar yadda kuke gani. Za a ci gaba da wannan trading pattern ɗin. Kamar yadda kuke gani, kasuwa ta ci gaba da moving. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ta yi creating new resistance level. To yanzu zan nuna muku yadda za ka shiga kasuwa a wannan kasuwa, ka saka a stop loss ɗinka da take profit. Yanzu idan dai zan yi longing kasuwa, zan saka stop loss ɗina ne ƙasa da support level kaɗan, ma'ana sai na sa resistor TP na kuma daidai kan resistance level ko kuma sama da shi. Kamar yadda kuke gani, yanzu kasuwa ta fara moving, gashi nan tana tafiya. Kasuwa ba ta tafiya in straight, dole za ta na maka shirme hakan nan. To za ta je ta za ta yi hitting TP ka. Kamar yadda kake gani, ka samu profit a kasuwa. Yadda ake fita, yadda ake yin shorting a cikin wannan kasuwa, ma'ana wasu ba su ma san menene SL da TP ba, za a ƙara yin jawabi saboda wannan mun tsallaka kai tsaye zuwa cikin wani abu ne. Yanzu zan ɗauko short position ɗina, zan zo ni zan sa shi a nan gurin saboda kasuwa ta taɓa resistance. Idan dai na sa, zan saka stop loss ɗina ɗan sama da resistance level, zan saka TP na daidai kan support level ko kuma ɗan sama da shi kaɗan domin ta yi hitting da wuri. To idan dai na zo ni zan shiga kasuwa, da zaran na selling a cikin wannan kasuwa, za ku kalli kasuwa tana moving, kasuwa tana moving, tana yowa ƙasa. Kamar yadda kuka gani, za ta zo ta har ta yi bugi TP ka, ma'ana ka samu profit a cikin kasuwa. To a wannan kasuwa kun kalla mun yi shorting kasuwa, sannan mun yi menene? Mun yi longing kasuwa, sannan za ka ke samun consistent profit kamar yadda kuka gani. To wannan shine yadda ake yin shorting kasuwa da yadda ake longing kasuwa ta hanyar yin amfani da menene? Support and resistance level. So mu ci gaba da kai tsaye a cikin wannan course ɗin. Menene resistance, sannan menene support, kun riga da kun sani, sannan kuma za mu ƙara yin abu ɗaya ne a nan gurin. Idan za ka shiga kasuwa, yadda ake shiga kasuwa sometimes a horizontal line ko kuma a support level, akwai option na biyu yanda ake shiga kasuwa banda direct in between. Akwai abin da muke kira retest, ma'ana a lokacin da kasuwa ta yi breakout, za ta zo za ta ƙara retesting wannan resistance level ɗin, sannan ta yi sama. Meaning ba wai daga lokacin da kasuwa ta fita daga wannan level ɗin kawai za ka shiga kasuwa ba, za ka jira tukunna sai ta yi retesting kamar yadda kuka gani, ta zo ta ƙara bugan wannan level ɗin, sai ka shiga akan wannan layi V ɗin, sannan sai ka tabbatar da ka samu bullish candle sannan ka shiga. Ba za mu yi dogon jawabi ba saboda wannan ba shi ne asalin course ɗin ba, wannan misali ne muke badawa. To wannan dai shine ƙarshen wannan explanation ɗin. Idan kana son ka mallaki wannan course ɗin, kamar yadda na faɗa muku, za ka iya ka tafi kai tsaye zuwa cikin wannan academy namu, ka je ka mallaki wannan course ɗin. In kuma kana so, za ka iya mun magana a ƙasa da wannan bidiyo, za ka samu opportunity da za ka shiga ka mallaki wannan course ɗin. Na gode, naku Dr. Zaki, Beta Data Academy. Thank you for listening.